أسسته
بمحاسن سلب الكليم بها وحي مودا. اللهم صل وسلم عليه.
وبارك
فصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. هذا فصل. Akwai abin da zaki kaddara.
نعم.
Faslun ay haza faslun, mubtada ne da khabar, sai aka shafe mubtada din, sai aka isu da wannan. Duk sanda kaza an ce faslun ko babun, ma'ana ai haza babun, wannan fasali ke Nana inji malam.
في إحياء الموتى وكلامهم وكلام الصبيان والمراضع وشهادتهم له بالنبوة.
Da yake bayani akan ihya'il mauta, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da matattu rai sun mutu, a dalilinsa aka sake raya su sallallahu alaihi wasallam. Wa kalamihim, kuma ma suka yi zance, ba wai kawai su rayu ba aka sun miki, a suka sake magana. Shi yasa aka ce maka idan ka ji ana a doka ba a yin kaza, shi da zancen nake muku jiya.
نعم.
In ka ji ana cewa ba a yi, to misawa ne bai zo ba. Bayan sun mutu yasa aka raya su kuma suka sake magana. Sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه.
Ko?
نعم.
Da zancen ƙananan yara, yaro ƙarami, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa yaro ƙarami ya yi magana wanda bai isa magana ba. Wal maradi, kai da wanda ma ake shayar da su, suna ƙarƙashin shayarwa, ana shayar da su, ba ma yayi su ba, shugaba ya sa sun yi magana.
وشهادتهم له بالنبوة.
Kuma suka yi shaida da annabcin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allahu akbar. Wannan ita ce ashfas. Ita ce ashfas.
حدثنا أبو الوليد هشام.
Ya ce ya sha wahala alƙaliyar Allah ya jaddada masa rahama. Ya ce ya so a ce akwai wanda ya taɓa yin irin wannan littafin kafin shi, li'aktafi bima arwihi amma urawihi, dan in isu kawai in ringa cirato in ce ni ma wane ya ci a littafinsa kaza. To amma ban samu irin wannan ba, sai ni aka zo aka tsara aka ce kawai zo in tattara littafi akan hukukul Mustafa. Shine ce saboda haka ya sha wahala, yana da buƙatar tawfiki daga Allah. A ƙarshe ce da ya gama littafin ya ce yana roƙon Allah ya yafe masa tuntuɓansa da kuskurensa da abin da ya yi wa tasannu'in li ghairi, da abin da ya yi yake ganin kamar ya yi riya ko dan wani ya yi. Ya ce saboda ina son kai min wannan gafara ya Ubangiji, lima azharnahu, saboda abin da muka bayyana min sharafi Mustafahu. Malam Jilani shi ko ne ya ce saboda abin da na bayyana min sharafi Mustafa, saboda abin da na bayyana na darajar zababban Allah Annabi Muhammadu. Ya ce lima asharna bihi jufuna na Allah ka sani na daɗe ban yi bacci ba akan littafin nan. Allah ka duba wannan aikin, in ji alƙali na ce ka yafe mu. Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi.
آمين. حدثنا أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه بقراءة عليه.
Abul Walid Hishamu dan Ahmadu al-Faqihu, masanin fiqihu, ya zantar da ni karatun da ne a gurinsa.
والقاضي أبو الوليد محمد بن رشد والقاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التميمي.
Kaji duk malaman nasan alƙalai ne, shine shi ma zama alƙali. Muhammad bin Rushidin da alƙali Abu Abdullahi Muhammad dan Isa Tamimi wa ghairu Da wani ba ɗaya ba, sama'an wa izna.
وغير واحد سماعا. وإذنا.
Jinai wa iznan kuma suka yi min ijaza. Wannan ita ce a ala mafi girman hanyar karɓar isnadi, karɓar hadisi. Hanyoyin ai guda takwas ne ko? To mafi girman su gashi sama'an wa izna. Ya ji karantawa kai a makaranta ya ji, kuma da aka gama aka rubuta masa ijaza.
Duk da Allah ya samu gama ashfa mu za mu rubuta ijaza inda aka rubuta mana mu Allah kai mu.
قالوا حدثنا أبو علي الحافظ.
Yace Abu Ali al-Hafizu al-Ghassani ya mana hadisi.
حدثنا أبو عمر الحافظ.
Abu Umar al-Hafizu ya mana hadisi. Wa kenan? Ibn Abdul Barri.
نعم.
Al-Hafizu an-Namari, al-Hafizu al-Maghribi, mai littafin al-Istizkar, mai littafin at-Tamhid, mai littafin al-Kafi fi fiqi al-Madina, mai littafin Jami' Fadl ilmi, mai gashi nan dai ya hidimta wa Imam Malik. Allah ya saka mata alkhairi.
حدثنا أبو زيد عبد الرحمن بن يحيى.
Abu Zaidin Abdurrahman dan Yahaya ya zantan mana.
نعم. حدثنا أحمد بن سعيد.
Ahmadu dan Sa'idu ya zantan mana.
حدثنا ابن الأعرابي.
Ibn al-Arabi ya yi mana hadisi.
حدثنا داود.
Haddasana Abu Dawuda. Abu Dawud sam.
نعم، أبو داود.
Abu Dawud ya yi mana hadisi, mai sunan kenan. Ka san aka ce Abu Dawud sai ka kula. Akwai Abu Dawud Tayalisi. Shi daban. Kusan zamanin su ɗaya, amma shi Abu Dawud Tayalisi ɗin ma ya girma wannan Abu Dawud ɗin. Abu Dawud Tayalisi shine mai musnadu. Shi ya fara yin musnadu Abi Dawud a Tayalisi. Musnadu Abi Dawud a Tayalisi daban ne. Shi kuma akwai nan Abu Dawud ɗin a Sijistani, shine mai sunanu. Kusan zamanin su ɗaya, amma ɗaya ya girma ɗaya, wancan ya girma wannan. To Allah ya yarda da shi. Shi mai sunan ɗin shine yake cikin layin sittu sihahi: Bukhari, Muslim, sewa Tirmidhi, sewa Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah. Ibn Majah ne a ƙarshe. Dan wasu ma sun yi ƙoƙarin sai sun fitar da Ibn Majah ɗin, sun ce bai shiga layi ba saboda bai kai su sihaba. To Allah ya ba mu albarkacin su.
آمين.
In kuma aka ce sab'atu, bakwai, mai Bulugul Maram ya ce abinda nake nufi da bakwai, almuradu bi sab'atu, wai ƙari Ahmadu ko?
نعم.
Eh, Ahmadu dan Hanbal. Muradu bi sittati ya ƙara da Ahmadu dan Hanbal.
حدثنا وهب ابن بقية.
Wahabu dan Baqiyatu ya yi mana hadisi.
حدثنا خالد هو الطحان.
Halidu Dahanu ya yi mana hadisi, babban sufi kenan. An ce sau uku yana siyan kansa, sau uku yana zuwa kasuwa ya tambaya kasuwar bayi, kamar ni bawa kamar ni zai nawa? Sai su ce masa zai miliyan kaza. Sai ya ƙirga kuɗin, sai bayar, sai ce ya siya ya shi kansa ɗin. Inna Allah ishtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahum janna. To wai cinikin da ya sai wa Allah kansa, ma'ana shi yanzu ya siyar da kansa wa Allah, sai bayar da wannan kuɗin. So eh, rijal, Allah ba mu albarkacin su.
آمين. عن محمد بن عمر عمرو
Daga Muhammad dan Amr dan Alqamata.
وعن أبي سلمة.
Da kuma Abu Salamata, tabi'ai ne.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Sun karɓi hadisi daga Sayyidina Abu Hurairata, Allah ya yarda da shi.
أن يهودية أهدت للنبي صلى الله عليه وسلم بخيبر شاة مسلية.
Wata Bayahudiya sunanta Zainabu bintul Harisi ta kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadiyar akuya masliya wadda aka soya ta soyayya.
سمتها.
Kuma a cikin akuyar sai ta sa samu guba. Subhanallah.
فأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم منها وأكل القوم فقال.
Sai manzo Allah sallama ya ci daga cikin wannan akuya, kuma mutane ma suka sa hannu za su ci. Faƙala, sai manzo Allah sallama ya ci.
ارفعوا أيديكم فإنها أخبرتني أنها مسمومة.
Irfa ku aydikum, ku sauri ku ɗauki hannu, ku ɗauki, kar ku ci, kar ku ci. Wannan akuyar ta gaya min cewa an sa guba a cikinta. Allahu akbar.
فمات بشر بن البراء.
Bishiru dan Bara'u sai ya mutu saboda wannan abu da ya ci, saboda shi ya riga har ya haɗe loma ɗaya. Shugaba ne ya fara ɗauka yana ci haka, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shi ma ya ci. Tunda za a yi ladabi, ai an kawo abu kafin kowa ya ci sai an bari shugaba ya fara. Shugaba sallama yana gutsira ya ci. Bishiru shi ma sai ya sauri sai ya gutsira, Bishiru ɗin yana sawa a baki, shi ma ya yi loma ɗaya. Bishiru ibn Bara sai ya zama kuma ta riga ta shige shi instantly, yana ci a take mutu. Wasu kuma suka ce sai da aka ɗan ja lokaci, amma dai a take fara nuna alamun guba ta kama shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, kuma Allah ya karɓe shi. Allahu akbar.
وقال لليهودية ما حملك على ما صنعت؟
To me ake so gane a nan?
Ba an ce Annabi Dawud yana jin ya yi wannan su walimna mantiqat tayr, Annabi Dawud yana jin zancen tsuntsu ko Annabi Suleiman ma yana ji, Annabi Isa yana kaza. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba ma mai ran ba ne, an yanka, an feɗe, an soya, an kawo, kuma yi magana da shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nasa yana gaba da nasu. Nasa yana gaba da nasu sallallahu alaihi wasallam.
وقال لليهودية ما حملك على ما صنعت؟
Kira Yahudiya ya ce ke ba Yahudiya, ma hamalaki ala ma sana'ati, me kai ki irin wannan ɗanyen aiki haka, me yasa ki?
قالت إن كنت نبيا لم يضرك الذي صنعت.
Wai jaraba take so ta yi, in kunta nabiyan, wai tana so ta gane in kai annabi ne to abinda na yi ɗin nan ba zai cutar da kai ba.
وإن كنت ملكا أرحت الناس بك.
Wai idan kuma kai sarki ne, mulki kake so, to na hutar da mutane wai daga kai. Hasbunallahu.
قال فأمر بها فقتلت.
Misali. Idan ni ne sai ka ce dan ta hutar da mutane daga sharri na, ni kenan Abubakar ɗan Umma. Amma ba a gaya wa shugaba haka a yaren makaranta, ba a haka. Da ka fara sai a ce kai wannan a hanya ya tsinci karatu, dan jakar kasuwa ne.
قال فأمر بها فقتلت.
Sai shugaba sallama ya sa aka kawo ta aka kashe ta. Amma abin da ya faru zai kawo ruwayoyin hanyoyin hadisin. Shugaba sallallahu sallama bai kashe ta ba, shi cewa yi nasa ya yafi, lam tuqasas bi jarhi al ajma'u, ya ce ni Allah ba zai dora ki a kaina ba, ki je. Ta tafi. To daga baya kuma sai shi Bishir ibn al-Bara din ya rasu. Sai shugaba sallama ya ce yan uwansa za ku yafe? Suka ce ba za su yafe ba, a kashe ta. An ce an kashe ta, amma kuma wata ruwaya ta ce shugaba ya ce a ƙyale ta. Haka shi Busiri ya tafi a cikin Hamziya, ya ce wa bi khulqin minan nabiyyi karimin lam tuqasas bi jarhi hal ajma'u. Saboda kyakkyawar halitta da kyakkyawar ɗabi'a irin ta manzon Allah, ta zo da zumma ta kashe shi, shi kuma Allah ya bashi iko a kanta, shi kuma bai rama ba, sai ce a ƙyale ta ta tafi. Wallahu a'lam.
وقد روى هذا الحديث أنس.
An rawaito wannan hadisi, sai na Anas ya rawaice shi, shi ma a cikin Sahih Bukhari da Muslim.
وفيه قالت أردت قتلك.
A riwayar sai na Anas da aka ce me yasa kika sa mana guba, ta ce wai so take ta kashe shugaba.
ما كان الله ليسلطك على ذلك.
Eh, sai manzo Allah sallama ya ce a faqala, sai ya ce ma kana Allah li yusalliki ala zalika, ko?
نعم.
Allah ba zai dora ki a kaina ba, ba za ki iya ba.
فقالوا نقتلها، قال لا.
Sai sahabbai suka ce mu kashe ta, qala la, sai shugaba ya ce ku rabu da ita.
وكذلك روي عن أبي هريرة رضي الله عنه من رواية غير وهب.
Haka aka ruwaita daga riwayar Abu Hurairata, Allah ya yarda da shi, daga riwayar Ibn Wahabin Ibn Baqiya, shehu malam Abu Dawud ne.
فما أراد لها، ورواه أيضا.
Fama arada laha, ai ma ta'arrada laha, shugaba bai sa an mata komai ba.
ورواه أيضا.
Har yau ya ruwaice shi.
جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
Abdullahi al-Ansari, shi hadisin sai yana cikin Abu Dawud da Bayhaqi.
وفيه أخبرتني به هذه الذراع.
A cikin riwayar hadisin Anasu, manzo Allah sallama ya ce wannan zira'i shi ya ban labari, ya ce min kin sa guba a ciki.
قال ولم يعاقبها.
Sai ya ce bai mata uquba akan wannan ba, sai rabu da ita.
وفي رواية الحسن.
Ya zo a cikin riwayar Hasan al-Basri.
أن فخذها تكلمني أنها مسمومة.
Eh, manzo Allah ya ce ai cinyar akuyar ce ta ba labari cewa an sa guba a ciki.
وكذلك ذكر الخبر ابن إسحاق وقال فيه.
Haka na Ibn Ishaqa ya rawaita hadisin ya ce
فتجاوز عنها.
Sai manzo Allah ya mata afuwa.
وفي الحديث الآخر عن أنس رضي الله عنه أنه قال
A wani hadisin daban daga Anasu, Allah ya yarda da shi, ya ce
فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Eh, ya ce fa ma ziltu a arifuha, ban gushe ina jin wannan, ina gane wannan gubar ta wannan sammu da wannan Bayahudiya ta sa ba, wato a cikin makoshin shugaba sallallahu alaihi wasallam, alamun wannan gubar saboda ƙarfinta da tasirinta sai da ta ringa bayyana, wato a hatta a yanayin halittar shugaba a cikin makogaransa ana gane canji sallallahu alaihi wasallam.
Wato mummunan shiri ta yi, irin poison ɗin nan ne mai ƙarfi wanda a take ta so ta gama da shi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
وفي حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في وجعه الذي مات فيه.
Ya zo a cikin hadisin sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin rashin lafiyarsa wadda ya koma ga Allah a cikinta. Ya yi rashin lafiya kwana 14 sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kwana 13, ko kuma kwana 10 bisa saɓani. Amma dai maganar kwanciyarsa to ya dan an ce ya yi jinyar kwana 10 ne sallallahu alaihi wasallam.
ما زالت أكلة خيبر تعادني فالآن أو نعم.
Ma zalat ukulatu khaybara ko tu'adun, lokacin da yake cikin jinyar nan zai koma ga Allah, sai ce ban gushe wannan abin naman da na ci a Khaibaru bai gushe yanzu tu'aduni yana sake dawo mun ba, ina jin yanayin makakin wannan gubar da na ci, ina jin ta yanzu tana dawo mun.
فالآن الأوان قطعت أبهري.
Allahu akbar. Shugaba ya ce to yanzu na ji wannan gubar aikin ta ya dawo, ta zo ta tsinka min majinaciya ta a rashin lafiyar da aka. Allahu akbar.
وحكى ابن إسحاق إن كان المسلمون ليرون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات شهيدا مع ما أكرمه الله به من النبوة.
Qala Ibn Ishaqa, mai magazi ya ruwaita ya ce hakika musulmai na daga sahabbai da tabi'ai suna ganin cewa hakika annabi sallallahu alaihi wasallama shahada yayi, shahada yayi ma akarmahu Allah bihi min an-nubuwa, tare da abin da Allah ya girmama shi na daga annabta, to kuma Allah bai ƙyale shugaba ba sai da ya samu shahada sallallahu alaihi wasallam. Wato abin yana cike da darussa da yawa. Kamar yadda hikayar ta tabbata gashi nan a cikin littafai da dama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je Khaibara, ka san shi da karamci, sai wata mata da ake ce mata Zainabu bintul Harisi ta kawo masa wato nama kamar tana maraba da shi. Ka san ba Yahudi, Yahudawa ba sa son Allah, ba sa son annabi, ba sa son musulmi. Ashe wai ta sa guba, poison a ciki. Mu abin da muke ce masa sammu ba shi ne sammu ba. Abin da ba shi ke ce masa sammu sihiri sunan nan. Sammu shi ne guba, a sa maka wani guba haka da zaka ci, Allah ya kiyaye, a cikin abu sai mutum ya mutu. To sai ta sa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya fara ci. Loma farko da yi sai zama akwai Bishiru ibn al-Bara, shi ma ya gutsara har ya ci ya haɗe nasa. Shi kuma ba shi da wannan shirin da aka yi masa da zai iya ɗauke da abin da ya zo. Sai ya zama a take gubar ta kama shi. To yana ci, annabi sallama sai ce to kada wanda ya ci, kowa ya tsaya. Wannan naman ya gaya mun cewa akwai guba a cikinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Aka kira mata, me yasa kika sa mana guba a cikin nama? Ta ce ai so take wai ta gwada ta gani annabi ne kai ko kuma mai neman mulki. In annabi ne Allah zai gaya maka ya sanar da kai, in kuma mai neman mulki ne wai ta hutar da mutane. To shine Allah ya ce Allah ba zai dora ki a kaina ba. Eh, Allah ba zai sallada ki a kaina ba, ki ji ya ƙyale ta. To kuma ƙarshe shugaba sallallahu alaihi wasallama aka ce si da Bishir ibn al-Bara ya rasu, sai ya ce to a kirawo ta, a kira yan uwansa, sun yadda. Yan uwan suka ce ba su yadda ba, sai ce to a hukunta ta, amma shi nasa ya yafi. Wasu malaman hadisi suka ce a'a, ba amma hukunta ta ba, ƙyale ta akai ta tafi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna maka cewar wato Allah a zahiri abin zai taɓa maka zuciya saboda ƙiyayyar da Yahudawa suke mana, ba ranar da za su ƙyale mu. Manzo Allah ya ce ma khala yahudiyyun bi muslimin illa haddasatu nafsu bi qatli. Duk sanda bai Yahude ya zama ya kadaita daga shi sai musulmi, to sai ya ji a ransa ina ma da zai kashe musulmi. Shi yasa har ƙara Allah ya mana la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahud. Kada mu ƙyale su, zaman lafiya mu da su babu.
Ba za su taɓa ƙyale maka irin rashin adalcin da suke a Falasɗin ɗin nan. Kullum cikin kashe rai ake, amma saboda ƙin Allah na duniya wai musulmi ake cewa ɗan ta'adda. Kullum ba yara, ba ƙanana, ba mata, ba maza, ba wanda ya zo gurin yaƙin, ba wanda bai zo ba, kan mai uwa da wabi. Kullum kullum sai an kashe rawuka kullum. Tun ana jana'izar ma sai da aka haƙura, abin da suka kashe kawai sai abin da abun makyale saboda zalunci. Su kuma Larabawa sun yi shiru sun ƙyale, ba san cewa suna gamawa da su kansu za su taho ba. Allah kai mana maganin Yahudu, alfasaqat alkafarat alfajara alkhanazir abadat dagut. Inji Busiri ya ce wawaye safihun man sa'ahul man wal wasalwa wa ardahu alful wal kisaw. To mun san irin kiyayyar da suke mana, wannan mun rubuta ta, ba ranar da za mu zauna lafiya da su, ba sa san mu. Su suka yi mana ma dalilin salwata annabi. To a nan kuma shi alƙali ya ce Ibn Ishaq ya kawo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tambaye su wannan Allah ya yi wa ma'aikin Allah ne dan ya ɗaga darajarsa. Shi yasa a lokacin Allah ya tsare shi, ba za ta iya cutar da shi ba, wallahu ya asmuka minan nasi. Amma dan kar a ce akwai wata daraja da bai same ta ba, Sai aka kaddara gashi shugaba ya koma akan shimfiɗarsa, amma an ba shi martabar shahidantaka. Wancan abun da ya tafi kira zuwa ga Allah, ya ba wa Allah ransa, ya ba wa Allah lafiyarsa da dukiyarsa da 'ya'yansa, to a nuna maka har ran nasa ma ya ba wa Allah. Kada wani saboda zamani ya zo yana cewa ai annabuwa na shahada ya a gurin yaƙi, to ya samu daraja. To mu ma namu annabin shahada ya. Aballahu illa an yutimma lahu kullal fadli. Allah bai yadda ba sai da ya ɗauke su sashi a cikin kowane duk inda gidan daraja ne, to shugaba ne a sama. Ma annabiyina wasiddiqina wa shuhada'i wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. To duk wayannan gidajen annabi ne shugabannin su. Sai da ya gwada misali a ko ina wanda ya fi kowa, ya fi kowa ibada. Kai ka taɓa jin wanda ya ibadar da sai da Allah ya ce ya isa? Akwai wanda ya taɓa wannan ibada? Duk ibadar ko mala'ika Jibril Allah bai ga haka ba. Sai shugaba ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Yayi haka, yayi ka bauta min hakikanin bauta. Ya fi kowa gaskiya. Haka zancen yake, ka fi diddigin labari za ka samu ba a taɓa samun mai gaskiya. Har Abu Jahal ya ce wallahi mun san mai gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa amana, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa kula da iyali, ya fi kowa zumunci, ya fi kowa kaza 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 kaza, ɗauko koma menene. To har shahada kanka ɗauko ta kaza an ce shugaba a gida ya koma zuwa ga Allah. To a nan kan shimfiɗar tasa shahada ya samu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka annabi.
آمين.
Eh, ya ce hal anti illa isbi indimiti wa fi sabilillahi malakiti. Sanda yana tafiya ya ji ciwo a kafa, shugaba ciwo jini yana zuba a kafa, sai daga tena wannan dan ya san ai ba komai dan kaji wannan hal anti illa isba indimiti wa fi sabilillahi malakiti, ba wani abu ba ne dan kin jini saboda tafarkin Allah. Allah ya ba mu albarka annabi. To mu je.
وقد ذك نعم.
Wa qala Ibnu Suhunun.
نعم. وقال ابن سهنون.
Malam Ibnu Suhunun ya ce da ana faɗa ka ce Sahanun ko Suhunun.
أجمع أهل الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل اليهودية التي سمته.
Jama'a na malaman hadisi sun haɗa kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe wannan Bayahudiya wacce ta yi masa sammu.
وقد ذكرنا اختلاف الروايات في ذلك عن أبي هريرة وأنس وجابر رضي الله عنهم.
Saɓanin riwayoyi wanda ya zo a haka daga Abu Hurairata da Anasu da Jabiru duk sun faɗa, amma dai maganar da ake in mata tabbatan ya kashe ta, ya sa an kashe ba dan ta yi masa sammu ba ne, a dan Bara'u ibn Bishir ibn al-Bara ya rasu.
وفي رواية ابن عباس أنه دفعها لأولياء بشر بن البراء فقتلوها.
Kaji a riwaya Ibn Abbas kuma Allah ya yarda da shi sai miƙa wa dangin shi Bishir ibn al-Bara, saboda su ne majibinta jininsa, su ne masu haƙƙi a kai. Za ku yafe? Suka ce ba za su yafe bai ce to ga ta nan.
فقتلوها.
Suka kashe ta.
وكذلك قد اختلف في قتله للذي سحره.
Haka aka yi saɓani akan washin Annabi sallama ya kashe wanda ya mai sihiri Labidu Allah samu.
قال الواقدي.
Waƙidi ya ce
وعفوه عنه أثبت عندنا.
Afuwar da ya masa ta fi tabbata a gurin.
وقد روي عنه أنه قتله.
Wata riwaya kuma an ce ya kashe shi, amma bai kashe shi ba, shi ya fi inganci. Labidu dan lalla sam da yawan shugaba tsafi. Eh, wasu suna ganin kaman koma baya ne dan an ce an yi wa shugaba sihiri. A'a, ba koma baya ba ne. Ai shi bai isa ya yi wa shugaba sihiri ba. Ana so dai a gwada wa mutane idan an musu sihirin ya za su. Shi ne aka sa shugaba ya gwada musu. Ai da yawa rayuwar da yake yi haƙƙi ne, shi rayuwarsa haƙƙi ne akan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake ɗore wa mutane wasu masu ƙaramin tunani kai. In an ce shugaba sallama ga irin rayuwar da yake a gida, ga irin rayuwar da yake a cikin iyalinsa, sai su ga kamar raini ne. Shi Allah ya turo shi ne don ya gwada duniya ya za ta yi. Kowa kuma sai da aka gwada masa yadda zai, ko ba ka ba ne? Yanzu misali, idan ni ɗan kasuwa ne, haka ne misali, to zai wahala a ce kuma ni matuƙin jirgin sama ne. An fahimta? Kuma ni matuƙin jirgin sama ne, zai wahala a ce kuma ni likita ne, yana wahala. To saboda haka yanzu aka zo aka ce kowa ya kwaikwaye ni, kaga ai ba zai yiwu ba. Saboda me? Akwai abin da ban iya ba. An fahimta? Akwai abin da an ka zo dai kalle ka, to ya ake yi, koya min. Haka ne? Kowa kuma a wannan layi yake. Wani abu ma sai dai ɗan kai koya ma. Wani abin dariya, wai tashar Kadiriya TV na je kawo ma, na kasa kawo ma, sai wata yarinya a gida wata ce za ta iya kawo mun tashar. Allah ya sauke. Ina idan canza tashar na tarwan da ake ce ikon Allah. Allahu akbar. Yake yin gurasa sallallahu alaihi wasallam, ga wani haka zancen yake. To sai aka ce duniya ga wani da aka ajiye shi, shi kadai ne. Al'abdu tam, cikakken bawa. Sai aka ce to kowa ya kallo shi. Eh, lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka ni ina nan talaka ne, sai aka ce in koye shi. Malam Hamadu attajiri ne, sai aka ce wa zan koya? Shi din da za ka koya. Malam Bashir aran ma ne na so ya hadda Qur'ani, wa za ka koya? Shi za ka kalla. Matarsa a gida wa za ta koya? Shi za ta koya. Mijinta ma ya koye shi. Ma'aikacin gwamnati, sarki ya kwaikwaye shi, talakawan sarki su kwaikwaye shi, manomi ya koye shi, ɗan kasuwa, ko ma waye aka ce in tuti'uhu ta ku koye shi. To shine sai Allah ya shirya shi, ba ka samu halitta irin manzo Allah ba. Sai ya zama a komai yayi fice, a komai ya fi kowa wannan abun, sai dai in ba falala ba ce sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da Allah ya shirya masa. Da haka idan an maka sihiri ko wani abu, na farko dai ka tabbatar da akwai tsafin, akwai sihirin. Ban san za a yi wannan karatun ba. Jiya na ga an turo wani karatu, wannan ya turo min wani biliya, wani tsohon rubutu ne da muka yi lokacin da aka ce wai mata suna shiga gida kawai sai a ga an mutu. Wallahi ban san ma wannan karatun aka biyo kai ba. Sai shi biliya din a kasuwa yake, wani mutumin sai ya ɗauko sai ya turo mu, shi ne ma ce bara in tura muku. Sai na yi rubutu akan shi sihirin akwai shi ko babu. Akwai, amma idan boka ya yi abu, manzo Allah ya ce innahum laysu bi shay'in, zancen banza ne in sun yi, ba komai ba ne. Kar ka kaddara akan ka suna da wani tasiri, saboda in sun yi gaskiya ɗaya, manzo Allah ya ce suna cuɗanyawa da ƙarya ɗari. Amma dai ka yadda da akwai a farko kenan. To a kaddara idan ya faru, ma hum bi darrina bi min ahadin illa bi idhnillah. Duk abin da za su yi maka na sammun ko nasirin ko jifa ko tsafi, ai sai sun jira Allah. Ba sai Allah ya yarda ba? To shikenan, sun a kaddara ya same ka, to ya za ka yi? Kan mutum a zo ana ce maka ka yi addu'a, kamar a yanayin ka kamar akwai alamun sa hannu, ka dinga haba ƙarya ne, ni akwai wanda ya sai jibe ni. A'a, ka san yan boko su kuma ba su yarda da wannan ba. Ko suna ganin a kakka faɗa haka, kuma kakka yarda. Me mafita shine ka yi himmar abin da za ka ƙoƙari ka kwaci kanka daga wannan yanayin. Haka ne shugaba sallama ya tsauna tsawon shekarar nan yana ta addu'o'i, yana shaidawa Allah kukansa, ga halin da nake ciki, ka bani mafita. A ƙarshe aka saukan masa da falaki da nasi, kuma aka gaya masa wanda ya maka wannan sihiri sunansa wani Labidu ɗan Lasam, ya sa an bi diddigi an ɗauko talge shanka abin tace kai, an samu gashi naka an haɗa da zarbar dabino, hudar dabino, an haɗa da kaza, an haɗa da kaza, an tafi da shi wata rijiya an binne, Ƙarƙashin rijiyar. To aka ce ka tura a je a ɗauko, aka je aka tura aka ɗauko shi, aka warware kulle-kullen da yake ciki. Min shi ne na fasa tafi lokadi, shugaba ya miƙe kuma ya samu lafiya tsaf. To misalin da ake so ake kai ka kwaikwayi wannan yanayin, shine abin da ake nufi. Ko wani malami da ya littafi akan kinkimin yin haka, Allah ya mana muwafaka. To shi ma da aka yi wannan, shugaba bai kashe shi ba, sai ƙyale shi ya tafi. Ma'ana Allah ya ba zai baka tasiri a kaina ba kuma ka je kai da sharrinka, saboda lam yantasir li nafsi, in shi kai wa bizati ba zai taimaki kansa ba, sai dai Allah ya taimake shi, sai dai in Allah ka taba to kuma a nan za ga fushin sa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amintar da mu. Yanzu musibar da ake ta mama da ita kenan, baka taka wa mutum ba, baka hana shi ba, baka shafa masa ba, kawai sai je sai masa sihiri, sai jifa. To duk wanda ka je ba sai ya dawo maka, wallahi sai ya dawo. Ai shirin haka zancen yake. Shi jifa ɗan aiki ne, inda ka jefa sai ya dawo maka. Kuma mai sauƙin shine da maka a duniya don ka tuba. In ko yake ya fi muni shine ka tsaya a gaban Allah a taso wancan da kai wa abu a ce ga ka gashi ranar nan, ba mai warware wannan rigimar. Shi yasa Shehu Derabi in ya kawo irin wannan sirrin, to sai ce wanda duk zai amfani da shi ya ji tsoron Allah. Wanda duk ka zauna ka jefa ya mutu, hukuncin ku ɗaya da wanda ya ɗau takobi ya je kashe shi, yara ta yi a wuyanka wallahi. To me ya zafi me a duniyar da har mutum zai wahalar da kansa yana ka zauna kana ta wani jifa jifa, ka jifuwa na ka jifuwa ne? Ka roƙa a gurin Allah, salil ilahu alladhi a'tahu yutika. Ubangijin da ya bashi ba sai ya ƙwace nasa zai baka ba, yana da taska komai. In min shay'in illa indana khaza'inu, da taskar daloli, da taskar nerori, da taskar kaji, da taskar agwagi, da kome yana da taskarsa. Saboda haka ba buƙatar sai ya ƙwace na wani zai baka, ka roƙa zai baka. Shine zaman lafiya. Allah ya mana afuwa.
آمين.
Ya gyara halayen mu.
وروي عنه أنه قتله.
Eh, an ruwaita kuma cewa ya kashe shi, amma magana ba ta da inganci.
وروى الحديث البزار عن أبي سعيد.
Al-Imam al-Bazzar ya rawaita hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri.
فذكر مثله إلا أنه قال في آخره فبسط يده.
Ya ambaci misalin abin da ya gabata. Sai dai a cikin riwayar tasa ya ƙara ya ce fa basa ɗaya da sai manzo Allah ya shimfiɗa hannunsa.
وقال كلوا بسم الله.
Ya ce kulu bismillahi, ku ci da sunan Allah.
فأكلنا.
Sai muka ci.
وذكر اسم الله فلم تضر منا أحدا.
Kuma aka ambaci sunan Allah ba ta ci kowa a ciki ba. Sai dai abin da malaman suka ce, ita wannan riwaya ta zama munkara. Ibn Hajar ya ce haka saboda ta saba da abin da siqatu suka faɗa cewa ba a ci ba, kuma Bara'u Bishir ibn Bara shi ya ci kuma ya ba shi matsala har ya kai ga shi ne ƙarshen rayuwarsa. Wannan riwayar tana da rauni akan rabuwar saboda ta saba. To sai na ce la'alla ta faru hakan ma, saboda in abubuwa suka zo wataƙila suka zuwa da ta'addud. Ta'addud shine abu ya faru kamar maganar kura da aka yi, kaga ai ta faru ba su ɗaya ba su biyu ba. To wannan ɗin ma ta iya faruwa, wani ya kawo abincin da akwai guba a ciki, yana ganin in an ci za a mutu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da haƙiƙarsa kuma ya ce kowa ya ci, ba abin da zai faru. Yana yi in kana tsoron abinci ko an samu wani ba a ciki, ko 'yan samari masu 'yan mata da suke kawo musu, Allah ya ta ko sai an haɗo sadaka sai a ba da wannan sadakar nan. Ya, in kana tsoron abu za ka ci sai ka ce bismillah siqatan billahi wa tawakkulan alaihi. Ka faɗa su uku ko su bakwai, ba komai. Bismillah thiqatan billahi wa tawakkulan alaihi, bismillah thiqatan billahi wa tawakkulan alaihi. To ana yin irin wannan. Allah ya mana muwafaka.
آمين.
Shugaba yana ɗaukar irin wannan salon guda biyu. Akwai lokacin da wani kuturo zai masa mubaya, ya ce a gaya masa ya juya daga nan, mun masa mubaya. Ba sai an ya ce a gaya mai juya ne mai mubaya. Akwai kuma sanda wani lokacin wani kuturu ya zo ya kama hannunsa ya ce su ci abinci tare. Bismillah siqatan billahi wa tawakkulan alaihi. To wannan babi ne da aka ba kowa dama sai ya ɗauka. In kana cikin masu wanda baka gamsu ba to kakai abin da kake shakka kakai. In kuma ka nutsu da abu sai kai. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace.
Akwai wani bawan Allah ina ta malam ɗin tuni shine kuturin nan da yake zuwa ku.
نعم.
Sunansa kenan, mutumin ƙara yi. In ya zo yana zuwa nan a ina ya kuka min shiru ga manjel ya kuka min shiru kamar ba ku san shi ba. In ya zo ya samu malam kabar sai su gaisa, a gaisa sosai, a gaggaisa, alhamdulillah, Allah ya kiyaye. Shi ko malam makarani, Allah ya jadda masa rahama, sai ce ba shi haka, masha Allah, an zo lafiya, alhamdulillah, an zo lafiya, alhamdulillah, Allah akbar. Ba yi sai dai aka an zo lafiya, sai ya yanka hannunsa aka gaisa, an zo lafiya, alhamdulillah, masha Allah. Ba ya mika hannun aka ce gaisa malamin. Ka ga da akwai irin yanayin sa. Allah ya mana mafaka. Malam nawa shi ma baya wannan gaisuwar sai ce Allahu akbar. To Allah ya ba mu albarkacin su. To shugaba duk ya gwada gwadanta wa kowa yanda zai tasa rayuwarsa.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban falalu kuma waliyin Allah ne fa shi wannan malam wali tun yana da rai aka shaida wilayarsa. Alƙali baban falalu, Allah ya yarda da shi, ya ce:
وقد خرج حديث الشاة المسمومة أهل الصحيح وخرجه الأئمة.
Ma'abuta hadisi, shi alƙali yanzu shine Abul Fadl.
نعم.
Sun fitar da wannan hadisi na wannan akuya da aka yi wa sammu.
وهو حديث مشهور.
Hadisi ne sananne, babu jayayya a cikinsa.
واختلف أئمة أهل النظر في هذا الباب.
Malaman tauhidi sun saba akan wannan babi.
فمن قائل يقول هو كلام يخلقه الله تعالى في الشاة الميتة أو الهجر أو الشجر.
Akwai wanda yake cewa zance ne Allah yake halittarsa a cikin akuya matacciya ko kuma bishiya ko dutse, sai Allah ya halicci zancen. Wa hurufun.
وحروف وأصوات يحدثها الله فيها.
Da haruffa da saututtuka, Da haruffa da sauti, yudisu Allah fiya, sai Allah ya kirkiri abun sai ya magana, sai a sami kawai magana sai ya yi ta ba tare da an raya shi ba, kawai sai a ce magana.
ويسمعها منها دون تغيير أشكالها ونقلها عن هيئتها.
Sai ka ji zancen nasu ba tare da an canja masa halitta ba, sai ka ji dutse ne magana ba tare da an tsaga masa baki ba, ba tare da kaga hanci ba, kawai sai dutse magana, sai bishiya ta yi magana ba tare da an canza mata komai ba, kawai sai ga suna magana. Wannan wa mazalika ala Allah bi aziz.
وهو مذهب الشيخ أبي الحسن والقاضي أبي بكر رحمهما الله.
Wannan ita ce mazhaban malamin mu Abul Hasan al-Ash'ari, mu yan Ash'ari akan haka muke. Wane ne wa kuma?
والقاضي أبي بكر رحمهما الله.
Da alƙali Abubakarin, Allah ya masa rama, Abubakarin Albaqillani.
وآخرون ذهبوا إلى إيجاد الحياة بها أولا ثم الكلام بعده.
Wasu kuma suka ce ai ba zai yi dutse magana ba sai an samu rayuwa. Haka kawai ba zai yi magana ba sai an samu rayuwa. Ba su zo yanzu ba ne sun gani. Da sun zo wannan zamanin za su ga abubuwa suna magana ba sai da rai ba. A Allah ya kyauta.
آمين.
Duga shi nan ma yanzu kana so an ci ma'aikata an yi su robot ɗin nan, robot yake komai ne, duk ga su nan kaga bare kuma suna magana.
Robot.
Ai, shi ya fi komai sauƙi.
وحكي هذا أيضا عن شيخنا أبي الحسن وكل محتمل والله أعلم.
An hakaito wannan shi ma daga Shehu Abul Hasan, dukkaninsu zai masu yiwuwa ne, ba wanda ba zai karɓi tawili ba, kuma wallahu a'lam. Amma abin da yasa Abul Hasan Ash'ari wataƙila ya lokacin yana mu'tazil, ka san ya yi itizali, ya shiga cikin mu'tazila kafin ya fita. Ai malamin sa Jubba'i ne.
نعم.
To daga baya ai kaga ya fita, shine yazo yau tauhidi aiki, ya fitar da mazhabar Ash'ariyya. Amma hakikanin magana ba sai an halitta wa abu tarihi rayuwa ba. Allah aka ce da an ce ginin nan ya magana kawai zai yi. Za a menene a rannahu an yaqula lahu kun fayakun, na ma'amuru da arada shi an yaqula lahu kun fayakun, yi magana kawai sai yi.
إذ لم يجعل الحياة شرطا لوجود الحروف والأصوات.
Shi bai sanya rayuwa ta zama sharaɗi cikin samuwar haruffa da sautuka ba.
نعم، إذ لا يستحيل وجودها مع عدم الحياة بمجردها.
Babu abin da yake kore samuwarta ko da ba rai, babu ba rai to zai iya magana.
فأما إذا كانت عبارة عن الكلام النفسي فلا بد من شرط الحياة لها.
Amma idan wata ibara ce, bayyanawa ce ko fassara ce ta wani zance wanda zai fito daga ran mutum, to dole ai sai da rai, sharaɗin rayuwa, sannan wannan abin zai faru. In dai ibara ce nafsiya, to sai da sharaɗin rayuwa sannan wannan abu zai faru. To kaji.
فلا بد من شرط لها إذ لا يوجد كلام النفس إلا من حي.
Saboda ba a samun zance daga wani sai in yana da rai.
خلافا للجبائي.
Saɓanin malam Jubba'i.
من بين سائر المتكلم فرق.
Malam Jubba'i.
Malamin su Ash'ari a da ke shi ne shugaban Mu'tazila.
من بين سائر المتكلمي الفرق في إحالة وجود الكلام اللفظي والحروف والأصوات.
Shi ya saba a cikin malaman tauhidi kan da sauran malaman firak na musulmai kan kore yiwuwar samuwar magana ta lafazi da haruffa da sauti illa min hayyin, sai daga rayayi murakkabun mai hauhawa.
على تركيب من يصيح منه النطق بالحروف والأصوات.
A bisa hauhawa wanda zance yake tabbata da gare shi da haruffa da sauti.
والتزم ذلك في الحصى والجذع.
Ya lazimta haka a cikin tsakon kwani. Wani saɓani wanda ba na jin sai kuma muna da buƙatar mu ja shi da yawa.
نعم.
Amma dai kamar za ga su wayannan ma'ajis din a gurin su Mu'tazila da waye duk suna suka su, ba su yarda da su ba, saboda waya za a ce tsakuwa ta yi magana. Shi a gurinsa iltazama zalika fil hasa wal juz'i waz zirai. Idan ana so a ce tsakuwa ta yi magana, wato sai dai in a lokacin za a ga shi ya yarda Allah zai iya raya ta a take, a yi mata rai, a sa mata baki, ta zama irin mutane, ta yi magana a lokacin, sannan ta koma. Shi a gurinsa sai dai in ana so a tabbatar da wannan mu'jizar, to wai a rawaito cewa an canja kalarta, ta zama daga tsakuwa ta tashi ta zama mutum, sannan ta yi magana. To wannan kuma
Yanzu a zamanin nan gashi Za a yi shi da hankali, AI kai masa Na'am.
shi na yi na ce ma ina ma suna nan. Sosai kuwa, ya ma sabin. Ya ma sai da kaya a kanti. Yanzu ana saman ana sai su, in kana so ka buɗe kanti za su sayan ma da kaya. A ce to wata masifa kuma ta bullo, za ku kori ma'aikata da yawa. Za ki yi Buhari mutumin Bunkure, Buhari kanin su shi nan yanzu ki ka kuka mana an zo da wata musiba, an kawo tantan za ta iya yin girbi, Ta yi noma, ta yi girbi, ta cashe, ta ɗura a buhu daidai gwargwadon buhun kwano 40, ta ɗinke kawai da ta je goma buhu, sai ta aikin mutum 200, 300 ita kaɗai a wuni ɗaya, sai ta nome abinda mutum 1000 ba za su yi. To kuma kaga an kawo wannan ci gaba ne, amma kuma wancan mutanen dubun su kuma ina za su? Kaga sun zama barazana. To shi yasa ake cewa a koma koyarwa annabi. Ba a hana wannan ci gaban ba, amma da tsari.
Na'am.
Annabi sallama ya taɓa hana attajirai kiwon kaji. Ya ce a bawa talakawa kiwon kaji, su attajirai su siyo tumakai su dinga kiwatawa, wannan kuma talakawa a ban musu, kada a matse rayuwarsu. Manzo Allah ya ce in kuka matse rayuwar talakawa to za ku jawo kanku halaka. An taɓa wannan lokacin, duk da ba lallai ne yanzu ba, ina cewa yanzu attajirai sun kiwon kaji sun yi laifi ba, amma shine ma'anar shugabanci. Yanzu in na zo nan misali, sai a ce idan malam Abba na shugaban mu sai ce ya kalli attajirai, attajirai ku je ku yi sana'a ta siyar da fulawa, ku saro fulawa ku siyar, amma kar in gan ku kun siyo tanderu kun sa wa matanku a gida su ringa yin gurasa. Ku dai dinga siyar da fulawa, ku kuma talakawa ku je ku siyo a gurinsu, sai ku zo ku ringa yin gurasa. Haka ne?
Na'am.
Ku dinga sai wani attajiri ce ai na zo da ci gaba, na siyo tanderu ma na zamani wanda shi zai ringa gurasa da kansa. A ci to ba su bashi, sai a rubuta su biya ka. Amma ya zo yana muzurai, ya zo haɗo irin tanderin nan gaba ɗaya, sai dai yan gurasa sai ya hana su aiki duka, sai su koma kwandon, sai a ringa tarewa. Amma da yake ba mu da shugabanci, an kai lokacin da yanzu 'yan Cana suna da right su shiga kasuwa, su je su irin yadda suke so, su kalli farashi. Kai ban gani ba dai an ce sun ma fara buɗe kanti su zauna su sayar da pieces. Haka lamari ya ɓaci. To shine amfanin shugabanci. To in dai za a koma koyarwar shugaba za a zauna lafiya. To ai ba zan rayu ba sai na ci, sai na sha. Sai ya zama kai kaɗai ne attajiri kake ci kake sha. Duk abin da zan yi na sana'a ka tare. Na fara POS ka fara, na fara gwangwan ka fara. Na sauka daga layi ku ce fanka. Ko fanka ake cewa ko ake fanka.
Ba haka ne.
Na fara daidai da sau ka fara. Muna kwasar kashi ka buɗe kamfanin kwasar kashi. To ina zani? Shikenan ni kawai haka zan tabbata.
Kaga akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. To Allah ya mana mafaka.
آمين.
Duk
نعم.
Ba dai mai kamfanin. To Allah ya ba mu albarka annabi. Wannan zance ne irin nasu. Ai in aka ce ubangiji, ai zance ya ƙare. Eh.
وقال إن الله خلق فيها حياة وخرق لها فما ولسانا وآلة وأمكنها بها الكلام.
Yace Allah ya halicci rayuwa a cikinta. Ya tsaga mata rayuwa, ya tsaga mata baki da harshe da iko, shine ala magana kenan, ikon magana da ya bata iko wata wannan zance.
وهذا لو كان لكان
To alƙali ya ce wa haza, wannan magana ta su Malam Jubba'i, laukana, da a ce ta faru a ga tsakuwa ta zama mutum tana magana,
لكان نقله
wata hamu bi to ai da shi ya fi ƙarfi mina ta hamu bi na kalin tasbihi. Yanzu kawai a ce ga tsakuwa ta koma mutum da baki, to labarin aka tsakuwa tana da baki ta zama mutum shi ya fi ƙarfi akan kuma a tsaya kawai a ce ai tsakuwa tana tasbihi, a tsaya iya nan.
Na'am.
Ai zancen ta zama mutum sai ya shafa ma an ji tana tasbihi.
Na'am.
An gane magana? Su ba ai haka ba. Ka san masu wannan kawai sai su ta lalata abu da zance.
ولم ينقل أحد من أهل السير والرواية شيئا من ذلك.
Babu wani daga cikin malaman tafsiri ko malaman sira da ya taɓa ruwaita wannan magana.
فدل على سقوط دعواه مع أنه لا ضرورة إليه في النظر.
Yana nuna cewa wacce magana tasa babu ita, ta faɗi. Ma annahu la darurata ilayhi fi nazari, ba ma dalilin da zai sa a ce dan za a sa tsakuwa ta yi magana wai sai an mata baki. Wa ya ce dole sai da baki ake magana? Ai wannan kai kasan wannan al'adar, shi ubangiji ba ruwansa. Yi shi yana da nafi tasiri bi ɗabai, shine fassararsa. Tasiri da ɗabi'a a gurin ka yake, amma ba a gurin Allah ba.
نعم.
Ba a gurin Allah ba. Kaka ga wai ka saba sai da uwa da uba ake samun mutum. Haka ne? Kai ka san wannan. Kai ɗan adam, kai ne mai wannan sababin. Shi ba wannan a gurin Allah, ba wannan a gurin Allah.
والموفق الله.
Eh, Allahu akbar. Allah shine mai datarwa. Allah ka datar da mu.
آمين.
Wallahu al-muwaffiq. To za a ƙara ɗaya ko mun zo ƙarshe?
نعم، الحمد لله.
Alhamdulillah. Amanan min al-ahwa.
يا خير عالمي
بذل سؤالي يا حبيبي
وهاشمي أجرني من النيران وصل على المختار من آل هاشم إذا أمرهم شطا.
To sai ishiriniya a ya fara buɗe babun ne da maganar abin da ba ma wai matacce ba, magana ake ta wanda shi an ma yanka, ka gani, an soya, ka gani, ya fitar da duk wani abu da zai sa ya rayuwa ta same shi. To shine alƙali ya fara ma shimfiɗa. To yana nan kuma zai zo maka kan maganar shi wanda an ɗauke ran nasa ma sai a yi mai magana kuma sai tashi yi magana. Ba ma iya shugaba sallama wa kuma bayani, har sahabbansa ma Allah ya ba su wannan baiwar, suna ba Allah ma giya ya raya matacce. Duk za a karanta cikin kitabu shifai. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu albarkacin annabi, Allah ka raya mu rayuwa ta haƙiƙa saboda arzikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na zata za mu shiga magana sosai, na to da littafin Ar-Ruhu na Malam Ibn Qayyim, to amma sai gobe zan mai da shi Allah ya yarda. Allah ya kai mu. Ba mu karasa magana ta waccan ba. Alhamdulillah. Na'am.